Maimunatu Abdullahi Mika'il ɗauke da takaitattun labaran.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran daga nan shafin jaridar Inda Ranka tare da ni Maimunatu Abdullahi Wuri. Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun cafke wasu manyan mutane biyu da ake zargi da hannu wajen kisan matafiya 16 da aka yi a Uromi, ƙaramar hukumar Isan Arewa maso gabas ta jihar Edo a makon jiya. Sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnatin jihar Friday Eto ya fitar a ranar Talata ta tabbatar da kamen, inda ya ce an kama su ne bisa sahihin bayanin sirri. A cewarsa, jami'an tsaro na ci gaba da farautar wasu da ake kyautata zaton suna da alaka da wannan aika-aikar. Hukumomin tsaro sun garzaya da waɗanda aka kama zuwa Abuja don ci gaba da bincike da shirin gurfanar da su gaban shari'a. To a nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke Mele Kyari daga shugabancin kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL a wani mataki na gyaran kamfanin. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar ranar Laraba ta bayyana cewa an naɗa Bashir Bayo Ojulari a matsayin shugaban NNPC. Baya ga hakan, shugaba Tinubu ya yi garan bawul ga kwamitin gudanarwar NNPC mai mutane 11, inda Chief Fuse Akinyelure ke jagoranta tun bayan naɗa shi a watan Nuwambar na shekarar 2023. To a nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar ƙasa a yau Laraba domin kai ziyara aiki Faransa, inda zai yi kusan makonni 2. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan harkokin watsa labarai, Bayo Onanuga. Shugaban ƙasa zai yi amfani da lokacin ziyarar don yin nazari kan yadda gwamnatinsa ta kasance a yayin da take gab da cika rabin zango. Haka kuma zai duba manyan nasarori da gwamnatin ta samu tare da duba garan bawul ɗin da ya yi da gaggauta ci gaba da yake so a samu a shekarar da take tafi. Daga ƙetare ko, shugaban Amurka Donald Trump zai sanar da sabbin haraji a yayin wani jawabi da zai yi a lambun Rose da ke fadar White House a ranar Laraba. Hakan na zuwa ne yayin da kallo ya koma Amurka, inda duniya ke sauraron abin da sanarwar za ta kunsa. Ganin tawagar da ke aiki da shugaban ƙasar sun yi gum akan bayanai game da sabbin harajin. A watan Maris ɗin da ya wuce, Mr. Trump ya ce sabbin harajin za su zama tamkar rama kura aniyarta ne. Don haka Amurka za ta sanya harajin daidai da yadda ƙasashe suke sanya mata. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan shafin jaridar Inda Ranka, kuma domin cin cikakkunsu za ku ziyarce mu a shafinmu na YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV ko kuma sauran shafukanmu na sada zumunta ta hanyar yanar gizo akan www.indaranka.com.